أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai, a lokutan da suka fice mun yi magana akan alhubbul ilahi, yaya son Allah Tabaraka wa ta'ala yake a zuciyar musulmi. To Allah ya kai matsayin a so shi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana da haƙƙin a so shi. Allah Tabaraka wa ta'ala wajibi ne a so shi, domin shi mahalicci ne, shi mai arziktawa ne, shi ne wanda yake ba da rai, shi ne wanda yake ɗaukar rai. Ala lillahi dinul khalis, kuma shi ne wanda ya cancanci a yi mishi ibada. Malamai suka duba, suka yi bayani akan maganan zalunci. Farkon zalunci wanda ɗan adam, mummunan zalunci wanda ɗan adam zai yi, shine ya yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala shirka. Ala inna shirka la zulmun azim, inna shirka la zulmun azim, Suratul Luqman, inna shirka la zulmun azim. To shirka zalunci ne babba. Me yasa shirka zai zama zalunci ne babba? Saboda ka cuci kanka, ka zalunci kanka, baka ba wa Ubangijinka haƙƙinsa ba. To shin wanda ya halicce ka, ya dawo da kai duniya, ya baka komai na ni'ima, ala wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan wa'annan ni'imomin da Allah ya baka gaba ɗayan su ka kafurta da wannan ni'imomin, sannan kuma kace wanda ya baka ni'imar nan baka ma san shi ba, kuma ba ruwanka da shi, baka damu da shi ba, shi ma baya nan ne, ko kuwa wannan ba shi ba ne yayi maka su, wani ubangiji daban ne yayi maka wannan ni'imomin, to wannan ai zalunci ne. Ka ɗauko haƙƙin wani ka ba wani, ka ɗauko haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala ka ba wanda bai cancanci a bashi wannan haƙƙin ba, ko ya kasance shaiɗan, ko ya kasance gumki, ko ya kasance komai. Duk abin da ka shirka ma Allah Tabaraka wa ta'ala da shi, ka ɗauko haƙƙin Allah ka bashi. To shin akwai abin da ya fi wannan zalunci? Inna shirka la zulmun azim. Wannan shine na ɗaya kenan. To na biyu, idan ka bashi haƙƙinsa, idan ka bashi abin da shi ya ce a yi mishi, ka yi mishi ifradi, kaɗaitawa, cewa shi kaɗai ne a halittan, shi ya halicci komai, kuma shi kaɗai ne awwalu, shi kaɗai ne akhiru, shi kaɗai ne zahiru, shi kaɗai ne baɗinu, shi kaɗai ne hayyu, shi kaɗai ne mumitu, shi kaɗai ne raziqu, shi kaɗai ne almubdi'u, shi kaɗai ne alkhaliqu, shi kaɗai ne mai yin komai, qaulan wa fi'lan wa halan wa fi'lan duka, qaulan minka wa fi'lan wa halan duka, kai tabbatar cewa Allah Tabaraka wa ta'ala wahidun la sharika lahu, kuma ka so shi, kai abin da yayi so, to kaga ka zama kana son sa kenan. Wannan soyayyar idan ta kafu a zuciyarka, sai wannan soyayyan ta bayyana a jikinka, ta bayyana a ma'anan magananka, ba zai taɓa zama maganan da ya saɓa wa masoyinsa ba. Ayyukanka ba za su taɓa zama ayyukan da suka saɓa wa masoyinsu ba. Ka gani, hatta komai naka zai kasance ma Allah Tabaraka wa ta'ala kake yinsa, kuma dan Allah Tabaraka wa ta'ala kake yinsa. An tambayi al-Imam Muhammad Mutawalli Sha'rawi, aka ce mishi, ya imam, me bambancin tsakanin aiki idan bawa ya yi, ya zai iya gane wannan aikin ya yi su saboda Allah ko kuwa ya yi su saboda son rai? Ta ya za mu gane? Ya ce to, aikin nan wanda ka yi wa Allah, in kana so ka gwada cewa ma Allah ka yi shi ko kuma ma wani son rai ka yi, to wanda ka yi mishi ihsani, idan ya zo ya yi maka isa'a, ba zai ta dame ka ba. Wanda kai mishi ihsanin, in ya zo ya yi maka isa'a, ba za ta dame ka ba, domin kai ba shi kake kalla ba, ko ba dan shi kai ba. Saboda haka komi yayi, kai za ka ɗauke shi kawai kaman babu. Wanda kake mu'amala da shi haƙiƙatan huwa Allah Tabaraka wa ta'ala.
Idan ka kai matsayin wannan, to ka tabbata cewa aikin nan da kai ma Allah Tabaraka wa Ta'ala ka yi shi. Amma idan ya kasance aikin nan da ka yi, ko da ka ce ma Allah ka yi, sai ka tabbata cewa wanda ka yi mishi ihsani ya zo ya yi maka isa'a, kuma ka ji ta a zuci ba ta yi maka ba, to har yanzu da raguwar cewa wannan aikin ba don Allah ka yi shi ba. To kaga soyayyan Allah idan ta tabbata a zuciyanka, za ta kasance soyayya ce ta khalisan mukhlisan lillahi rabbil alamin. Ba wani abin da yake tattare da zuciyarka a cikin wannan ayyukan da kake yin su illa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Huwa al-hubbul ilahi. To, ɓarayi ɗaya cikin darasi da ya wuce wanda ba mu ƙarasa ba shine annaqdu zati wal ijtima'i a cikin halayyar soyayya ma Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sufaye radiyallahu anhu suna cewa mutum ba zai taɓa ga kansa wani abu ba a mizanin aiki na duniya ko mizanin aiki na lahira. Menene wannan ma'anar maganar nan? Me ma'anarta? Mizanin aiki na duniya, idan kaga ka tashi ka je neman arziki, sai Allah ya baka arziki. Su ba sa duba cewa tashin kan nan shi ya baka wannan, Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ya baka wannan. Saboda haka ba mamakin ma in ka zauna ka yi wani abin da bai kai wancan aikin ba, dalilin wannan ɗan kaɗan aikin Allah zai baka arziki mai yawa. Saboda arziki, war rizqu inda alqaumi ma bihi intufi, wa qila la ma mulik wa ma tubi', fayarzuqu Allahu alhalala fa'lama wa yarzuqu almakruha wal muharrama. Fi al-iktisabi wat tawakkul ikhtalaf, والراجح التفضيل حسب ما عرف. Haka suke cewa. To, ma'anar wannan bayani shine yin aiki sababi ne, amma ba shi ba ne mai bayarwa. Yin aiki sababi ne, amma ba shi ba ne mai bayarwa. Mai bayarwa haqiqatan huwa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ɗaya kenan. Na biyu, idan ka ji cewa ka samu natsuwa, ka samu ƙarfi, ka samu himma da nishaɗi wajen ibada, har ka yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala ibada na tsawon lokaci da yawa ko kaɗan, to wannan haƙiƙatan wanda ya baka damar yin wannan ibada huwa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Al-Imam As-Sauri ya gaya wani almajirinsa, ya ce, "Na yi wajen wata 2 ban iya tashi cikin dare. Saboda dalili shine na ga wani yana kuka, sai na ce mishi, inna ma yabki mura'an." Yana wato riya da wannan kukan da yake yi, dan riya yake yi. To ai ka gani ban tsaga zuciyarsa na gani ba, wannan zato na yi. Inna zanna, inna ba'da zanni ism. To kaga zaton da na yi ba daidai ba, sai Allah ya hana ni don wannan maganar ya zama zunubi, Allah ya hana shi, ban samu na tashi kusan wata 2 cikin dare ba. Sai da na tuba ma Allah, na gane abin da na yi, tukunna Allah ya sarkake ni, ba daren da bana samu in tashi da daddare. To ashe idan ka samu kanka, ranka tana baka mutawa'ar yin ibada, to wannan mutawa'ar kanta Allah ne tabaraka ta'ala ya halicce ta ya baka ita. To saboda haka aikin, ashe ainihin mai aikin huwa Allahu tabaraka wa ta'ala. Kai suratan la haqiqatan. Allah yakan baka daman ka yi, sai ka tashi ka yi. To saboda haka kar ka yi alfahari. To wanda ya baka daman wannan, kaga ya kai cancantan a so shi. Amma sufaye ba sa duba cewa su suka yi aiki, suna duba Allah shi ya ba su daman sun yi aiki. Shi yasa za ka same su suna ƙasƙantar da kansu, suna cikin tawadu. Wanda bai sani ba, wanda bai san halayyansu ba, wanda bai san rubuce-rubucensu ba, wanda bai mu'amala da su ba, idan ya karanta maganganunsu sai ɗauka cewa a wannan mutanen ai su kaza ne, dalili su ne su ma kaza ne. Kamar yanzu Sheikhul Islam Sheikh Ibrahim Niyas yana cewa abdun muqirrun bizunubi wa bilwana walakinahu an hubbi Ahmad ma wana da sauransu, inni haqirun jahilun da sauransu. To Allahumma, suna nan da yawa cikin addu'o'insu da cikin yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suke yi da kuma yabon Allah tabaraka ta'ala da suke, zaka zo ka samu suna kaskantar da kansu. To wannan ana ce mishi annaqdu zati, wato suka marai. Wannan sukan da suke yi Min jihat bauta ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da kaskantar da Allah Tabaraka wa Ta'ala a gaban Allah, saboda a gaban Allah babu babba. Zan baka misali. Yau idan ka je kai a gaban shugabanka, ko kuwa ka tsaya gaban shugaban ƙasa ko gabana ko waye, in ka tsaya gabansa, kai da baka kai martabansa ba, dole ne ka nuna cewa kai ƙarami ne. Ka nuna ko daga tufafinka, ko daga tafiyarka, ko daga magananka, ko daga zamanka, akwai dai hai'ar da za ka nuna cewa kai kana ƙasa da shi, shine babba. To ka ɗauko wannan ɗin a hankalinka, sai ka auna, to ina girman Allah Tabaraka wa Ta'ala? Sai ka je ka ce wa Allah Tabaraka wa Ta'ala, kai ka karanta Qur'ani, ka sauke Qur'ani 15, saboda haka ka cancanti ka shiga aljanna saboda ka saukar da Qur'ani. To waye baka daman ka saukar da Qur'ani? Ka ce wa Allah, ni na yi raka'a 1000 cikin dare, saboda haka wannan raka'o'in nawa lalle lalle na cancanci in shiga aljanna. Waye baka rai ɗin da kai ibada da ita har kai raka'a 1000? Ga wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "La yadkhulanna ahadukum aljannata bi'amalihi." Qalu: "Wala anta ya Rasulullah?" Annabi ya ce, qala: "Wala ana illa an yataghammadani Allah bi rahmatin minhu wa fadla." Ga wannan bawan Allah wanda yake bautawa Allah shekara 500, aka kawo shi za a auna shi, ya ce a'a, shi ba za a auna aikinsa ba saboda ba shi da wani zunubin da ya yi, aikin alheri ne ya yi, kuma daga nan ya kamata shiga aljanna ne. Allah ya ce a'a, ai bai kai hakan ba, ya kamata a auna saboda ka san aikinka kuma ka san rahamanmu. Ya ce a'a, ai shi bai zunubi ba, balle a auna mishi zunubansa. Ya ce to shikenan, bari a ɗauko ni'ima, a ɗauko ni'iman gani kawai a aje a mizani, a ɗauko ayyukanka na shekara 500 a aje, a ga waye zai rinjaye waye. In ni'iman mu ta rinjaye taka, shikenan, baka ma biyan mu ba, balle ka shiga aljanna, saboda haka je ka wuta. In kuma ni'iman ido ɗin guda ɗaya ta rinjaye aikin namu da muka baka daman kayi shi na shekara 5, to ka shiga aljanna da wannan aikinka. Da aka auna sai aka samu ma aikinsa ya yi kusa ma ya zube saboda babu nauyi. Ni'imar guda ɗaya da Allah ya bashi na ido wanda yake kallo da ita ta fi ƙarfin wannan. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Sai ya ce to shikenan, khuzuhu faghulluhu thumma al-jahima salluhu. Ya ce a'a, a'a, Allah ka yafe ni, Allah in shiga aljanna da rahamanka, in shiga aljanna da rahamanka. Allah ce to shikenan, ku sa shi aljanna da rahamata. Shi yasa Annabi yana cewa: "Fiha ma la aynun ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashar." Ba ido ta gani ba, ba kunne ta ji ba, ba kuma hankali zai ɗauka ba abin da yake cikin aljanna. Duk wani daɗin da kake gani a duniya bai kai, wato bai kai ɗayan bisan miliyan na aljanna ba, domin wancan baka gan shi ba, ba hankalinka ba zai karɓa ba. Duk daɗin duniya a duniya bai kai ɗaya cikin bisan miliyan ko dubu ko biliyan zan ce maka na aljanna. Saboda haka wanda ya baka daman kai wannan aikin, wani bai samu daman wannan ma ba. To baka da wani aikin da zaka nuna wa Allah ka gwada mishi cewa ai kai ma kana da abin da kai, illa iyaka kai bawa ne kurum, bawa ne kawai, abdun faqat. In ka tsaya a maqamul ubudiyyati, to Allah sai ya baka falalansa da wanda ka sani ko ka ji da shi, da wanda ma hankalinka bai ɗauka ba. To shi yasa Allah ya cancance so, ya kamata a so shi. Annaqdu zati wanda malamanmu suke yi ta wannan ɓarayin, suke duba kansu ba komi ba, amma in ka duba ka auna su ta wani ta sifa ta adamiya da mutane, zaka same su daban ne. Masu rubutu, masu wallafe-wallafe, masu yaɗa addini, masu yawan almajirai, wanda suka gina masallatai, wanda suka tattara dubban almajirai, sufiya ce. Kutubul fiqhi duk marubutanta sufiya ce. Kutubul hadisi mu'zam sufiya ce. Karka ce mun ɗariƙa, ba na nufin ɗariƙa, ina nufin sufiya. Alfuqaha'u sufiya, almuhaddithun sufiya, annuha wal balaghi sufiya, domin suna cikin zuhudu. Al-Khalil ibn Ahmad har ya rasu ba shi da abincin muddu ɗaya a gidansa. Wa huwa min sufiyati ridwanullahi alaihim ajma'in. Sun yi wa aiki wanda har yau, har gobe, har jibi al'umma take amfani da shi. Idan Allah bai karɓe ka ba, zai karɓi ayyukanka ne? In Allah ya karɓe ka tukun zai karɓi. Duk abin da Allah bai karɓa ba zai taɓa dawama ba. Sai yasa za ka ga littattafansu shekara 1200, 1300, 1150, 700, 600, 800 suna nan ana karantar da su kamar yanzu, kamar gobe, kamar jibi. Ana karantar da su kamar yanzu, wanda suka rubuta littafin suna nan a bayan duniya. Risala Alkhairawaniya, ka duba Mukhtasar Khalil, ka duba Al-Mudawwana, ka duba Al-Futuhat Al-Malikiyya na Imam Al-Akbar Al-Hatimi, ka duba Muwatta Imam Malik. Wannan littattafan Gaba ɗaya suna da ƙissar rubutunsu. In mutum bai sani ba, ya tambayi malamai, za su iya gaya mishi. Kowane littafi na da kissa a bayansa. Har yanzu suna nan, har gobe suna nan, har jibi al'umma tana amfani da su. To shin bi rabbika, ina tambaye ka dan Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala, shin idan Allah bai karɓi bayin Allah nan ya zamanto bayinsa ne na gari, zai bar ayyukansu su lalatar da al'umma a bayansu wajen shekara 500, 800, abin da hankali ma ba zai ɗauka ba? To kaga wannan yana nuna cewa Allah ya karɓe su kuma ya karɓi ayyukansu. Shi yasa muke amfana da su, al'umma take amfana da su, har gobe za su amfana da su. Shi yasa in ka auna su ta darajansu da wajen ibadansu da Allah, za su ɗauki kansu su ba komai ba ne. Suna da zunubi, su ƙanana ne, su kasalallu ne, na su menene, ga sunan da zaka gani. In ka karanta da na Sheikhul Islam Sheikh Ibrahim Niyas, in ka karanta, in ka zo ka same shi wanda yake yayin da yake magana a kansa, zaka zo ka same shi zalilun, faqirun, haqirun da sauransu, ababen da yake faɗa a cikin diwani. Amma radiyallahu anhu, a Afirka ba a taɓa samun malami guda ɗaya wanda abin nan aka musulunta, mutum 4,000 suka musulunta a hannunsa ba, sai Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, shehu malaminmu Sheikh Sharif Ibrahim Saleh radiyallahu anhu, wanda shi kuma Sheikh Sharif Ibrahim Saleh aka samu mutum kusan miliyan 5 a Indonesia suka karɓi tsariƙa Tijjaniya a hannun almajirinsa, ya zo ya same shi kuma ya musu ijaza gaba ɗaya. Shi wannan aikin fi sabilillah, idan mutum yana da hankali, yake da tunani, yake dubawa, yake da basira, wanda Allah ya bashi basira da tunani, ya san cewa wannan aikin aikin Allah Tabaraka wa Ta'ala ne. In ba haka ba, Allah ba zai taɓa yadda wannan aikin a yi shi kuma a ɓadda bayinsa ba. Haza mustahil, haza haram, la yajuz. Amma ka san cewa wa'annan na Allah ne, kuma wanda suke yi ma na Allah ne, shi yasa Allah ya karɓe su. Shi yasa akwai bambanci tsakanin ta'a da mahabba, akwai bambanci sosai. Ta'a ai za ka yi wa mutum bauta ba tare da kana son sa ba, ko ba ka son sa, saboda gwamnatinsa za ka bi shi. Ya ce yau ƙarfe 8 na daren nan kar in ga mutum guda ɗai yake tafiya a layi, kuma ya ba da umarni idan an ga mutum ƙarfe 8 a harbe shi. Saboda kana jin tsoro za ka yi ta'a, za ka bi shi. Amma mahabba ba haka ba ne. Mahabba ta'a ce kuma za'ida alaiha. Saboda haka idan kana son mutum, kana sansa da shi da iyalansa da mukarrabansa da almajiransa da duk abin da yake so kana so. Amma in kace mini ta'a, kace min tufassiru ta'a bil mahabba, zan ce maka a'a, ba daidai ba ne. Ta'a daban, mahabba daban. Wanda kana son sa za ka yi mishi ta'a, kuma kana son sa, kuma kana son abin da yake son sa. Man ahabba shay'an, malamai suke cewa aksara min zikrihi, ya yawan ya ambatonsa. Idan kana son sa, ka yawan ambatonsa. In kana son mace ma, za ka ga kana son ta, kana son hatta karen garin abin nan gidansu ma kake so. To kaga bambanci tsakanin mahabba da kuma ta'a. Kuma kaga son Allah Tabaraka wa Ta'ala da sufaye suke yi, kuma kaga matsayinsu tare da Allah. Shi yasa suna naqdi zati, ba sa ɗaukansu a mizanin komai saboda tawadu'u. Man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Wanda kuma ya takabburi, ya ga cewa aikinsa ne ta ba shi daman ya samu haka, iliminsa ne ya ba shi daman ya yi haka, saninsa jama'a ne ya ba shi daman ya yi haka, kuɗinsa ne ya ba shi daman ya yi haka, to wannan ya yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala shirka a tafiyar sannan. Amma shirkun khafiyun, ba shirku akbar muke nufi ba. Domin arriya'u wa sum'atu wal ujbu wal kibriya'u min arriya, min shirki. Ka hada Allah da wani, kaga cewa wannan abin shi ya baka dama, da ka ɗauke shi wasila ce ba gaya ba, falillahi alhamdu. Amma in ka ɗauke shi gaya ce ba wasila ba ne, ka karkata. To su ba sa ɗauki kansu a komai. Zaka zo ka samu mutum yana da almajirai billions, millions, dubbai, ya gina masallatai, amma zai ce maka Allah ne yayi ba mu ba. Da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai sa kawai mutum ɗaya, li'an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'ami, hadisin Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. To idan ya kasance haka shine halinsu, duk abin da suke yi suna ɗauko shi a mizanin zero. Nan gaba ne za su yi aiki, za su ci gaba da abin da suke yi, nan gaba ne za su fara, nan gaba ne za su ɗanɗano ma ibadan, nan gaba ne za ka ga kullum himmarsu tana cikin sama da tafiya a sama, ba sa ga ƙasa, ba sa duba abin da suke yi. Domin yin wannan ɗin yakan kau da mutum daga cikin tafiya kuma yakan mai da mutum baya. النقد الذاتي، الحب الإلهي عند السادة الصوفية رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. To wanda ya so Ya yi kwaikwayo da su, to zai ɗanɗano wani abu. Wallahi ba wanda zai iya gaya maka lazzar wannan ɗanɗano wanda in ka bi hanyarsu ba, sai in baka bi hanyarsu ba, sai dai in ka bi hanyar za ka tabbatar cewa wannan bayin Allah Tabaraka wa Ta'ala na Allah ne, nagari ne. Amma in kaga kana takabburi, kaga cewa dukiyarka ko iliminka ko nasabarka ko mulkinka ko wani abu mai kama da haka ya baka, har yanzu baka ɗanɗano me ake nufi da safa'ul qalbi ba. Domin in kalbi ya wanku, zuciya ta sarkaka, komai ya zama na Allah Tabaraka wa Ta'ala, baka gani, baka ji, baka yin komai, baka tunani illa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Duk abin da ka zama, duk abin da ka samu, duk abin da kake tunani da shi, ka yi shi ko nan gaba za ka yi shi, ko kuwa kana cikin yinsa, Allah Tabaraka wa Ta'ala hakikatan shine mai yinsa. To za ka ga abdun khalis, ala lillahi dinul khalis. Za ka ga za ka shiga cikin bayin Allah mukhlasin, ba mukhlisin ba. Akwai bambanci tsakanin mukhlisin da mukhlasin. Mukhlasin wanda Allah ya zaɓe su, ya tsarkakar da su, ya mai da su nashi. Mukhlisin kuma wanda suke ijtihadi da su, wannan mabni lil fa'il, wannan kuma mabni lil maf'ul. Wa shattana bainal fa'il wal maf'ul. Wannan ɓarayi na ɗaya. Sai a cikin tafiya, asada sufiya ridwanullahi ta'ala alaihim suna da wani abu wanda suke ji a zuci, yanda ka so kai ka zama, suna so wani ma ya zo ya zama. Wannan kuma hadisi ne, Annabi ya ce: "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Ba za ka taɓa cikin imaninka ba. Ba wai la yuminu Allah huna nafiyatul mutlaq al iman ba, a'a, la yuminu ahadukum ay la yakunu ahadukum kamilal imani hatta yuhibba li akhihi kama yuhibbu li nafsihi. To, daga cikin wannan da tunanin wannan da ji a rai a wannan ɓarayin, suka ɗauki kansu cewa radiyallahu anhum kowa ma ya zama kamansu. Addallu ala alkhairi ka fa'ilihi, wa niyatul mar'i khairun min amalihi. Almutahabbuna fiyya yuzilluhum Allahu bi zillin yawma la zilla illa zilluhu. Ulaika alladhina hadahumullah fabihudahum iqtadi. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur. Alladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinun. Da sauran ayoyi. To suna ji a ransu yanda su suka zama suke so kowa ma ya zama haka, domin abun buƙata ɗaya ne, shine Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kuma duk halittu ai bayinsa ne, sai wanda ya ƙi. Annabi ya ce: "Kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba." Qalu: "Wa man ya'ba ya Rasulallah? Waye ne zai ƙi?" Qala: "Man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Wa man asani faqad aba." Annabi bai ce wa man asani faqad kafara ba, wa man asani faqad aba, amma kuma bai ce wa man asani yadkhulu an-nara ba. Domin al-isyanu isyan, isyanai ne. Isyanun kana musulmi muqirrun bil hukmi, lakin la taf'aluhu, ko kuwa taqa fi zambi, kamar musulmin da ya sabo, kaga shi ma ya isyan, amma ya zallu musliman. Amma kuma al-isyanu sani, kama shiga ka ƙi yin shiga la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi ma isyan ne. A tafsiri dole ne mu ɗauko ma'ana guda biyu nan. Ka musulunta kana aikin da ba kyau, musulmi ne amma ka tuba, babu tauba kuma maftuhun, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓe ka. A'a, ka ƙi gaba ɗaya, ka ji cewa manzon Allah manzo ne, littafin Allah, ka ga musulunci, ka ji, ka gani, kuma ka ƙi ka yadda ka bi. Ko hada isyan. To wancan na farkon idan mutum ya mutu a wancan halin zai shiga aljanna. Wannan na biyun kuma idan mutum ya mutu, shine malamai suke cewa wa man yamut wa lam yatub min dhanbihi fa amruhu mufawwadun li rabbih. Wannan za mu bari wa Allah Tabaraka wa Ta'ala yayi hukuncinsa, ba za mu iya cewa zai shiga wuta ba, domin wutan ba mallakar mu ba, aljanna ba mallakar mu ba. Allah da hukuncinsa yakan sa wannan ya shiga wuta, da rahamansa, da hukuncinsa da adalcinsa yakan sa wannan ya shiga wuta, kuma da rahamansa da falalansa yakan sa wannan ya shiga aljanna.
To daga cikin soyayyan wannan, kowa zai su haɗu su tafi tare su shiga aljanna, suke so kowa ya bi maganar Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya bi maganar manzo Allah. Shi yasa akwai ɓarayi na uku, wannan shine annaqdul ijtima'i. Idan suka ga abu a cikin tafiyar, za su ce a'a, wannan abun ba kyau, wannan abun kar a yi shi, wannan abun akwai hatsari, wannan abun akwai masifa. Domin laisal ayanu kal bayan, wanda ya gani ba zai taba gani, laisal bayanu kal ayan, wanda ji, Hausawa suke cewa ji ya kori gani, ji ya kori gani, gani ya kori ji, kai afwan, gani ya kori ji. Wanda ya gani da wanda ake bashi labari daban suke. Saboda haka su sun gani, sun ɗanɗano daɗin wannan addinin da ibada ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da safa'ul qalbi, to suke so kowa ya yi. In sun ga abu ba kyau kuma za su ce kada a yi shi. Min bab wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa. Min bab الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب أي آمنوا مثل إيمانكم لكان خيرا لهم منهم المؤمنون أكثرهم الفاسقون. Sannan kuma min babi man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. In ka ga abin da bai dace ba, to ka kau da shi da hannunka. Faman lam yastati' fa bilisanihi, wa man lam yastati' fa biqalbihi, wa zalika ad'aful iman. Amma malamai suka yi bayani a wannan wurin, kada mutane su hargiza ababe, kada ka hargaza ababe, kowa na da darajansa na mukaminsa. Suka ce makamu na farko, wannan makamin sarakuna ne masu mulki, wanda Allah ya ba su mulki a hannunsu, su ne za su kauda abu da hannu. Domin hannu da ake nufi a nan ba wai ka ɗauka hannu ka je ka mari mutum da kan gashi yana, a'a, hannu da ake a nufi a nan shine hannu na mulki, na kauda abu da ƙarfin mulki. Wannan abun ba kyau, Allah ya hana kar a yi shi, to mai mulki yana da iko ya ce wannan abun a daina shi, kuma wannan abun in mutum ya yi shi zai fada da hukunci, zai gamu da abin nan fushin gwamnati, kuma ga hukuncin da za a yi mishi, za a kai shi alkali zai mishi hukunci. Wannan abu ne na daban wanda yake su ikhtassu bi zalika, su ne wannan aikin su kenan wanda ya kamata fi. Na biyu shine lisanihi, kai faɗa bil ma'ruf, ba zagi. Domin duk wanda kace mishi ka kira shi zuwa addini ka zage shi, ka kore shi, ba zai karba ba. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Babu zagi a cikin harkan da'awa. Ka faɗa bil hikmati wal ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka a'lamu man dalla an sabil huwa a'lamu bil muhtadin. Ba ruwanka da zagi da cin mutuncin mutane da kuma kau da su daga cikin addini. Dan mutum ka gan shi yana sabo ka ce haza kafirun, haza mushrikun. A'a, ka faɗa abin da Allah ya faɗa, ka faɗa abin da manzo Allah ya faɗa. In ya ɗauka, falillahi alhamdu. In ban ɗauka ba, kai naka hukuncin da yake kanka ka gama. Sauran ka bar shi, shi da ubangijinsa ya mishi hukunci. Amma martaba ta farko ba taka bace. Martaba ta biyu magana ne bil hikmati wal mau'izatil hasana. Martaba ta uku ita ce ad'aful iman. In kaga ana abu ba daidai ba, to sai ka ki wannan abun da zuciyanka, saboda kar ka fada kai ma. Domin duk lokacin da kaga abu bai yi maka ba, sai ka yi shiru ka gan shi kuma ka ji daɗin sa, to rai za ta ce maka ai babu matsala, kai ma za ka iya taɓa shi, taɓa shi ka gani. Yau ka yi shi, gobe ka yi shi, jibi ka yi shi, baka da ƙira a zuciya gaba ɗaya. To shikenan sai ya kasance kamar habit naka, kamar ya kasance ɗaya daga cikin ababen da ba wani abun damuwa ba ne in an yi su. Sai daga baya kai ma kanka in baka yi hankali ba za ka zo ka fada a wannan karra'i yar'a haula al-hima yushiku an yaqa fihi. Ala wa inna hima Allahi maharimahu. Ala wa inna hima Allahi maharimahu. Ala wa inna hima Allahi maharimahu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace, abin da muka yi Allah ya sa a cikin mizanin mu gaba ɗaya. Allah ya isar da sako ga 'yan uwa musulmai. Mu al'umma ɗaya ce, mu al'umma ɗaya ce, mu al'umma ɗaya ce. Ala inna hazihi al'umma ummatukum ummatun wahida wa ana rabbukum, wa anna hazihi ummatukum ummatun wahida wa ana rabbukum fattaqun, wa inna hazihi ummatukum ummatun wahida wa ana rabbukum fa'budun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace, Allah kuma ya karba abin da muka yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.